Ce ka ce.
Ganin irin damagar da aka buga tsakanin gwamnatin tarayya da Adeyemin da ya kafa cibiyar gwamnati shi sukutun da guda ya sanya Waziri Adamawa da ADC ya bula yana ba da kwanaki 7 gwamnatin tarayya cewa ta kafa kwamitin bincike mai zaman kanta ko kuwa ɗauki mataki. Har ma dai an ji jam'iyyar ADC tana karaska cewa abin dai takaici ne a wayi gari a ce wani mutum guda ya wofantar da cibiyoyin wannan ƙasa.
Da alamu dai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, ya ƙara faɗaɗa faɗin jawo waɗanda suka fara ja da baya. Har ma an ga ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar ADC da ya ce ba zai tallan Atiku Abubakar ba tunda bai baiwa a kudu maso gabashin Najeriya takarar mataimakin shugaban ƙasa ba. Na lashe aman da ya yi tare da wanke Atiku Abubakar da ya ce shi zai limancin ganin ya dafe kujera.
Duk da matsin lamban da aka yi wa shugaba Tinubu na cewa kar ya shigo da sojin Amurka Najeriya, rahotannin na cewa sojin fa sun shigo Najeriya kuma dai suna ayyana ficewarsu. Da a gefe guda ɓangaren ya sauke a jam'iyyar PDP suke gaɗa bayan da hukumar shirya zaɓe mai zama kata ƙasa ta karɓi jadawalin sunan 'yan takarkarinsu. Har ma dai sun bala suna faɗi wa ɓangaren Tanimu Turaki cewa 'yan damfara ne.
Ganin irin gada-gadar gabzar Gandujan da ake cewa zai tsallaka zuwa cikin jam'iyyar NDC ya sa ya bayyana na gaya wa duniya cewa yana nan daram da kau cikin jam'iyyar APC mai mulki a tarayyar Najeriya. Har ma tsohon gwamnan jihar Kanawa na gaya wa duniya cewa zai tafi kotu ne don ɗaukar mataki akan masu yaɗa wannan yamaɗi da a wannan ƙasa. A daidai lokacin da aka ji ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Muhammadu Buhari na gaya wa duniya wani sabon sirrin da ta ce ta riga ta yi riko da wannan sirrin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bata tun yana raye.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne zamu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masaro, assalamu alaikum, barkan mu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 4286 tintin. Irin sabata juyatan su kuntumo bayanai da shugaban majalisar dattijan Najeriya Godswill Akpabio yake 'yan kwanakin nan. Ya hango Akpabiyon yana ƙara haska cewa dolen dole in yi bayani na daddalewa duniya cewa yanzu fa ina miƙe kafa a jam'iyyar APC kuma yanzu dai jam'iyya. Amma dai lokacin da na shiga cikin jam'iyyar PDP aka dama da ni fa ban samu dama na warwarewa da miƙe kafata na gudanar da siyasa da demokaradiyyar ta dace kamar yanzu ba. Akpabiyon da ke ci gaba da zazzago bayanai 'yan kwanakin na ya ce ya dai kamata al'umma su gane cewa jam'iyyar APC fa tana da tunanin makoma mai kyawu ga al'ummar Najeriya. Tana kuma dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa al'ummar Najeriya sun samu walwala da ake muradi. Ta kuwa gefe guda matatan mai na Dangote ce dai ta bulla a karo na huɗu cikin makonni. Tana rage farashin albarkatun man fetur da ta ce dolen dole ta rage litar. Ganin cewa dai manan yana ci gaba da rugunguntowa ƙasa a duniya. Yanzu dai a ce wata litan fa ya dawo ₦1,075 ne maimakon ₦1,250. Wannan shine karo na huɗu da matatan man Dangote tana ci gaba da kawo wannan ragi wa al'ummar Najeriya. Inda al'umman ke ci gaba da jinjina mata da irin wannan sauƙi da sa'ida da suke samu. Su kuwa gefe guda mafasa bakin lamarin da ya shafi siyasa ne suke ta'alikin Jajibo Rotimi Amaechin da Wazirin Adamawa a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. Da ce su dai wannan farar dabara ce domin dai hakika tsamo Rotimi Amaechin zai taimaka wurin tattare ƙuri'u da daman gaske Wazirin Adamawa da ƙashin gaje dai ana sare a wannan karo ya samu nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa. Shi kuwa gefe guda ministan tsaro ƙarami Bello Matawallen Maradun ne da ya bula yana ƙara haska cewa irin soke-soken su kan lamirin da 'ya'yan jam'iyyar ADC suka yi wa shugaba Tinubu akan hali da yanayi da suke ciki gaban kuliya.
Sun yi abun kunya domin kuwa sun zargi Tinubun gashi nan an yanke hukuncin da suke muradi, amma ba su fito sun jinjina wa shugaba Tinubu na cewa bai canɓar hannu a lamuran da suka shafi shari'a ba. Bello Matawallen ya ce idan da ba abin da aka yanke suke muradi ba, da shugaba Tinubu za su soki da miri. Amma yanzu an bar ɓangaren shari'a ta aikin ta, ba su fito sun yaba wa shugaba Tinubu ne da baya sanya baki al'amuran da suka shafi shari'a ba. Ta kuwa ita ƙungiyar dattaban Yarbawan Afenifere ce dai ta tana tabbatar da cewa maganar ƙirƙirar 'yan sandan jihohi fa na da kyawun gaskiya, da kaya dai kamata a ce 'yan sandan jihohin nan fa suna zaman ƙashin kansu ne, ba suna da alaƙa da wata gwamnati ba. A yi musu tsarin da zai kasance gwamnati ba ta da dama na canɓala baki akan lamuran da ya shafe su. Amma daman za a bar gwamnatocin jihohi su canɓala baki akan lamuran da ya shafi 'yan sandan jihohin fa, dolen dole a ci gaba da ganin ja kwaɗan da ba a muradi. Daga jihar Kanan Dabo kuwa, gwamna Abba Kabir Yusuf ne da ya ɓula yana faɗi wa hukumomin EFCC da ICPC cewa marmaza su bibi waɗanda aka hannanta wa rabon taki domin tabbatar da ganin cewa ba su sace takin da aka ce a miƙa wa al'umma ba. A coci dai za mu yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa ban bari an sace wannan taki da mallaki al'umma ba ne. Za kuma sa kafar ɗaya da dukkanin wanda muka samu suna fafutukan tabbatar da ganin cewa sun sace takin da muka ce a rabaiwa al'ummar ƙasa.
To sai da kuma gefe guda, ƙara da hukumar atara ataran tattaro masu taɓe kuɗi Najeriya ta EFCC ta kai tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ne ya ga wani abu mai kama da mi'ara koma baya a gaban babban kotun tarayyar Najeriya da ke Abuja. Lokacin da ɗaya daga cikin shaidu akan ƙarar da aka kai tsohon gwamnan babban bankin Najeriya akan wasu kuɗaɗe dalar Amurka dala 6,330,000, da shaidan ya ce a gaskiya gaskiya an makure wannan kuɗaɗe a babban bankin Najeriya, amma fa shi gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele bai ci ko sisin kobo cikin wannan kuɗaɗe ba.
Da Najeriya da yango ɗaya daga cikin shaida a hukumar hana zarmiya da wakacika tashi EFCC a shari'a Emefiele yana ƙara suka cewa dala 6,200,000 da aka wawure daga bankin Najeriyawa. Emefiele bai ja ko ahu daga ciki ba, kyakyacewa da dariya. Ya ce bai ja ahu ba kuma yana shugaba kuma ya bari aka kwakushe. Yau dama sunan shi zaka gani kuru-kuru cewa wata kwandala ta shiga lalita shi daga cikin dala 6,200,000 nan. Ai dolen dole sai dai ta bayan gida, ji ɗan Najeriya, wani ya ja ya riƙe a maimakon shi. Amma dai a ci gaba da tuka ta gaban kuliyar. Domin dai ba batu ne da za mu fito a ce mun yi katsalan da fannin shari'a ba. Amma ko ma menene, su Najeriyawa da ya kamata su sanya ido su gawa gari ya waya. Tunda dai ana ci gaba da tuka ta gaban kuliyar nan kuma ta safa safa ta yaro. A kashin kashe dai za a gawa gari ya waya daɗa namu ido, in ji ɗan Najeriya.
Sai da kuma daga gidan siyasar mai baiwa gwamnan jihar Kaduna share harkokin siyasa Honorable Muhammad Bakar Mamadi. Ɗaya daga cikin jigajigan siyasar gidan kuma kansilan Kerawa Alhaji Ɗaya Kerawa ne yake to a guje. Yana mai gaya wa duniya cewa idan ana magana ta gaskiya, jagorancin Honorable Muhammad Bakar Mamadi wajen ganin an tattara ƙuri'u ya riga ya nasarar da a iya cewa duk wanda ya lashe zaɓen fidda gwani cikin jam'iyyar APC to ya sha kurmi ya miƙe kafa kawai ya lashe zaɓe. Da Kerawan ya ce ai babu sauran jam'iyyu domin sun riga sun rikirkice.
Babban abin da za ka kalla shine ya kamata za mu zo mu ma 'yan takarkarin mu murna na jihar Kaduna. Dukkan ɗan takarar da ce primary election a ƙaramar kuma Igabi da jihar Kaduna, kai mashi murna dan ya ci zaɓe.
Ya ci primary zuwa?
Ya ci general election ma.
To waye shi?
To Malam Isa, ba Allah ba ne? Allah ke hidiman nan fa. Kuma yayi mana. Akwai jam'iyyar adawa ne? Ba jam'iyyar adawa na Najeriya jihar Kaduna.
Jam'iyyu ma dai.
Ba su a yi PDP ne kawai ta rage, kuma PDP waye takaranta. PDP za mu shiga zaɓe da ita, amma sauran ba za mu shiga zaɓe da su ba. Ka duba, na gaya maka wannan magana ba kana ganin kamar ƙarya ne. Yanzu kamar zuwa jiya an ba sanatan mu na tsakiyar jihar Kaduna kuma Shehu Sani, an ba shi certificate din shi da cin zaɓe. Mai girma gwamna ya bashi, muna mashi fatan alkhairi, Allah ya sa a gama zaɓe lafiya. Dan majalisar mu tarayya Malam Usain Jalo, dan Malam Jalo, an ba shi certificate din shi cin zaɓe, muna mashi murna, Allah ya sa a gama zaɓe lafiya. Yan majalisun mu na jiha su ma an ba su certificate din su, kamar su Abraham Michael, su ma an ba su certificate din su, muna ba su fatan Allah ya sa a shiga office lafiya. Yanzu misali a jihar Kaduna
Wai Allah ya sa a shiga zaɓe lafiya ko Allah ya shiga
Allah ya sa a shiga office lafiya.
To office an yi zaɓen gari.
To kai ma Isa, wai akwai jam'iyyar nan ne?
To ko ba jam'iyya?
Wai misali irin motsin da APC ke yanzu a jihar Kaduna da irin samun daraktan kamfen da aka samu a jihar Kaduna, aka samu aka sa Mamadi a gaba. Yanzu ne Usaini dan Malam Jalo, kuma Shehu Sani Abdul Market da ya fito daga yanki na. Yanzu don Allah kana kalla akwai wasu 'yan takarar za su yi musu barazana.
Ka san ko kwantan ɓauna sauran 'yan ɓarna?
Ina ne ɓano, ina ne wai ina ɓaunan take?
Suka yi kwantan Wai in suka kwanta.
Wai ɓannan ɓaunan ne, wai ina take? Mu ke da daushi, ba mu san inda wannan ɓaunan take kwanciya ba yanzu.
Ai sai zaɓe ya zo.
Ai a alaji, wai wani zaɓe ya Malam Isa? Malam Isa, abinda ake mutane na alkhairai a jihar Kaduna a yanzu, a yanda suke ganin Malam Uba Sani na yawa watayawa, da yanda suke ganin yanzu ya je wajen jihar ma co zaɓe. Ka duba fa irin fikon ƙura'an da aka samu, ƙura'ani 10,000, 20,000 da wani abu, kuma samu ƙura'a 300,000 da wani abu bisa jagorancin Malam Uba Sani. Kana jin a Najeriya akwai wani gwamnati zai riga mu cin zaɓe?
Amma cewa ake ai kudu.
Kaddara ma akwai jam'in, wai da Allah a jam'in, kaddara ma akwai 'yan takaran, akwai jam'iyyan, akwai wani zai kawo mu zai riga mu kawo zaɓe a Najeriya?
Akwai bambanci tsakanin kudu da arewa fa.
A arewan da kuɗin akwai wanda zai riga Uba Sani kawo zaɓe? Ya more machineries masu cin zaɓe, a cikin awa 2 an gama zaɓen jihar Kaduna Allah ya yarda. Saboda mutane za su fito, za su jefa, za su dangwala, za su kare, za su tsare, kuma za a ci zaɓen Allah ya yarda.
Amma awa 2 an ma gama fitowa tukuna.
Ai awa 2 saboda rigirgin ayi ai mishi ne awa 2 an gama.
Ko dai rubuta.
Kowa zai dangwala, kuma za a irga, kuma zai ci zaɓe, kowa kuma zai ci zaɓe. Kamar karamar kuma ya gami sun majal, ai shi ƙarfe 8 ya ci zaɓe. In kalli Abdulrahman Magid, ƙarfe 8 ya ci zaɓe. Sanatan mu na tsakiya ƙarfe 8 shi ma ci zaɓe. Me ya rage, alaji?
Dama an ce fa kamar ku 'yan jam'iyyar APC kuna so a cire sunayen wa'annan manyan jam'iyyun adawa, ko dai ta tabbata ne?
Ai alamu ne ke nuna cewa sun ta tabbata, saboda ba su bi dokoki da ka'idoji ba. Inda sun bi dokoki da ka'idoji sai mu ci za a yi zaɓen da su. Amma dukkan abubuwa kotu sun nuna cewa ba su a cikin ka'ida da saitin da za mu yi san cewa za mu yi zaɓe. Kowane jiha fa 'yan takarar guda biyu ne. Haka ADC ita ma haka take. Yanzu dai wa yake sunan miƙati ne kowane an ce yanzu shi sunan shi akai INEC, kuma wasu a cikin INEC sun ce wai sunan Isa Ashiru. To da wanne zaka ji? Kaga mu ba ne takara wannan wasu kawai. Uba Sani muna mashi fatan alkhairi, Allah ya sa a cigaba da mulki lafiya, Allah ya sa a cigaba da mutanen jihar Kaduna da adalcin da ya ɗauko a matsayin shi na gwamnan jihar Kaduna adali, Allah ya sa adalcin ne ya tabbata har a kai ƙarshen mulki insha Allah.
Jigon jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Alhaji Ɗaya Bukerawa kenan, lokacin da yake to a guje na mai jaddada wa duniya cewa 'yan jam'iyyar APC da suka riga suka lashe zaɓe kuma aka ba su shaidar lashe zaɓe a jam'iyyar APC sun cancanci a taya su murna domin sun lashe zaɓe, domin babu wata jam'iyyar adawa a Najeriya. Jam'iyyun adawan, a cewar Kerawa, sun riga sun narke, saboda haka suna taya duk wanda ya lashe zaɓen fidda gwani a APC murna, kawai ya jira ranar rantsarwa.
To sai dai daga can dandamalin ofishin yaƙin neman zaɓen takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar da ya bula yana tabbatar da cewa dole dole ba za su yi sagaga su yi sakina dafa suna gani ana neman rugungunta tsarin shugabanci a Najeriya ba. Musamman dai yadda za a wayi gari mutum guda ya shiga kacin kacin a tare Abuja ya kafa cibiyar gwamnati da ma'aikata, ya ci gaba da dadiman kuɗaɗen Najeriya haka sun da cewa gwamnati tarayya ba ta san da wannan ba. Waziri Adamawa da ya ce kwanaki 7 bai shugaba Tinubu aka fa kwamiti na musamman mai cin gashin kanshin da zai bincika wannan batu. Ma daman ba ya kafa, to dole dole za su ɗauki dukkanin mataki na tabbatar da garcewa ba a ci gaba da kife 'yan Najeriya a baibai ba. Ita ma dai jam'iyyar ADC ta soki lamirin abin da ya wakana da cewa ta wannan abin takaici ne. Kuma abin Allah wadda a ce a tsari irin na shugabanci, a tsari irin na gwamnati a tarayya, a ce an wayi gari an yi wannan runto, an yi wannan harigido gwamnatin tarayya, kuma mutum ya tafi sagaga ba tare da an ɗauki dukkanin mataki na gano shi tun a farko.
To sai dai kuma shi Galadiman Ruwan Zazzau da ke zazzage zallan bayanai akan gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da wasu sabbin sauye-sauyen da ake ta tattauna a Najeriya. Ci gaba da bikin baje bayani tare da bayyana wa duniya wasu abubuwa guda uku da ya ce ya kamata a lura yi. Galadiman Ruwan Zazzau Dr. Jafar Sa'ad ya tabbatar da duniya cewa waɗannan abubuwa guda uku kawai na kwana-kwanan nan sun isa a ɗagawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu hannu don jinjina, da ya ce akwai abubuwan da ya kamata al'umma su rinka lura.
Mu ɗauki abubuwa yanzu kamar guda biyu zuwa uku wanda masu faru kusan cikin satin nan. Maganan kamar national identification na wanda yake tun daga zamanin tun da can baya, da na tuna lokacin Obasanjo har akwai ministan da ya samu matsala ma Obasanjo ya sallame shi daga aiki. Saboda duk duniya ta riga ta ci gaba, waɗannan abubuwa su ne ake yin su a san 'yan ƙasa saboda a yi maganin tsaro da sauransu. Kuma sannan kai a matsayinka na ɗan ƙasa za ka samu easy access to account ɗinka, aikin gwamnati da duk wasu benefits na gwamnati da za a samu. To irin waɗannan reforms ne suke ta faruwa a ƙasashen duniya ko ta ko ina. Shine bawan Allah nan yake kawo mana mu a nan Najeriya. To amma kullum idan muka buɗe baki ba za mu na kullum nakan ce na yadda ina respecting wato kamar ra'ayin kowa da kowa a siyasance, dama haka ne, kowa dole ya faɗi ra'ayin shi.
To amma mu rinka kar mu rinka kallon abin a ce a wannan mutumin baya son mu ne koko baya son yan Najeriya koko mugunta. Ba haka ba ne ba. Shi sha'ani dama na gyara idan abu ya zo haka yake, da kuma sha'ani na mulki kowa ya riga ya san haka. Da Allah da annabi mutane mu tsaya mu duba, mu rinka duba abubuwa da idon basira. To abu na biyu kuma a issue na makarantu yara ɗin nan JSS da SSCE, yanzu gwamnatin federal government ta fito ta ce bata yarda da wannan ba, saboda akwai yaran da sukan sauka akan fitar da su saboda ko maganar sha'anin yau yadda yake cewa ba za su iya biyan kuɗin makaranta zuwa next level. To yanzu gwamnatin nan ta zo ta ce a ta rusa wannan domin yara. Kuma mu nan arewa mu ne wannan masifa ta fi shafa, mu ne muke da largest school drop out da ake magana nama a nan arewa, masifar ta fi yawa. To yanzu wannan babban abu ne da ya kamata mu tsaya mu kwantar da hankalin mu kalla da idan basira, irin 'ya'yan talakawa wanda suke ƙauyaku, ba wanda suke Abuja ko Kaduna ko Kano ko Port Harcourt ba. Mu riƙa duba waɗannan area za su samu yanzu su ci gaba da karatunsu, sun shiga secondary school ba tare da an samu wani break ba, babu matsala. Yanzu gwamnati ta ce za ta soke ko ma ta soke maganar harkan demarcation da aka yi na JSCE Junior Secondary School da kuma SSCE Senior Secondary School. Waɗannan abubuwa reforms ne masu kyau. Mu riƙa tsayawa mu rinka duba, mu rinka ma shugabannin mu adalci, mu yaba mu gwamnatin nan, kuma mu ƙara duba yadda za mu ci a bata dama, duk da cewa kowa ya fito yana nema, kuma shi harkar neman gwamnati dama ai ba wani damuwa a ciki. Sannan kuma wani abu da ya kamata sannan mu ƙara yin nazari cewa to a Najeriya yanzu economy ɗinmu, ga abin da yanzu IMD suka faɗa, muna ɗaya daga cikin wanda suke cewa a economy ɗinmu yana ƙara growing by about worth close to about 400 billion by GDP. Duk waɗannan abubuwa ne fa saboda waɗannan reforms ne fa da muka samu aka yi achieving ɗinsu a cikin shekara 3. To haka kuma yanzu gwamnati ta fito kamar maganar harkar NYSC ɗin nan da aka fito da shi bayan Nigerian Civil War a 1967 domin ya haɗa kan ƙasa. Yanzu gwamnati ta zo ta ce za ta gyara shi. Ɗalibai za su yi sati 6, wanda ya fito daga Jigawa zai je Akwa Ibom, wanda ya fito daga Osun zai zo Kano, zai zo Zaria, domin a ƙara fahimtar juna, saboda yadda ƙasan tamu take tafiya yanzu da lokacin da ake son a ƙara samun a haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe ko ta ko ina, wanda ya fito daga ko ina ne, domin ƙasar mu ta zama united. To yanzu don Allah don Annabi duk waɗannan abubuwa kuma sannan gwamnati ce za a ƙara gyara musu ɗan allowances ɗinsu da abubuwa da dama, za a yi civilizing group, za a sa da ana sa soja ne ya zama director general, amma yanzu aka ce za a sa civilian. Gashi nan wato irin ana ƙara democratize. Ya kamata 'yan Najeriya mu tsaya da Allah mu kwantar da hankalinmu, mu kalli reforms ɗin da wannan bawan Allah yake. Ga internationally fa a waje fa suna kallo suna cewa bawan Allah ne, ba a ce babu kuskure ba, amma mu tsaya mu kalla da idon basira.
Galadimar ruwan Zazzau Dafta Jafar Sa'ad kenan lokacin da yake ci gaba da sauke sanwar sanar da duniya irin abubuwan da yake ganin ya kamata 'yan Najeriya su lura game da shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan ƙasa. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka wani taro na musamman na jigajigan siyasar gidan Honorable Shu'aibu Idris Mikati, waɗanda suka tattara taron magoya ba da masoya a shiyar tsakiyar jihar Kaduna. Suna masu jaddada muhimmancin ci gaba da yaɗa manufofi da kuma wayar da kan al'umma akan cewa Honorable Shu'aibu Idris Mikati fa shine ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC, da suka ce wajibi a cigaba da jawo hankalin mutane a jihar Kaduna don tara tarin tilin ƙuri'u. Shugaban wannan zama gaba ɗaya Honorable Alhassan 313 dai shi ya tabbatar da dukkanin wakilan da suka halarci wannan taro cewa wajibi dai a lura a luratar game da maganar takarar Honorable Shu'aibu Idris Mikatin a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna.
ADC, arise and shine. Mun taru ne bisa ga shawara da shi muka hada magana da mai girma Alhaji Shaibu Idris Mikati cewa akwai buƙatar a kira mutanen Central Zone, ma'ana ƙananan hukumomin da suka ƙunshi Kaduna ta Tsakiya. Muna samun maganganu daga wurin mutane daga lokacin da aka gudanar da primary election, wato zaɓen fidda ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna. A mutane na sane da cewa bayan an yi zaɓe, wanda suka gudanar sun ce Honorable Isa Ashiru shi ya ci zaɓe, wanda ba tare da daɗewa ba mai girma ɗan takararmu His Excellency Alhaji Shaibu Idris Mikati nan take ya rubuta koke-koken shi zuwa wajen appeal committee. Koke-koken nan ko sun ƙunshi da yawa wuraren da ba a ma kai kayan zaɓen ba ma. Jama'an ƙaramar kuma ma ba su ma ga meye kayan zaɓe ba, kuma an fidda sakamako da cewa an yi zaɓe.
Isa Ashiru ya ci zaɓe. To wannan shine babban ƙalubale na farko wanda in za mu zagi wasu jam'iyyu a baya mu ce abin da suke yi ba daidai ba ne. To sabuwar jam'iyya da ta zo ake so a samu gyara da adalci a cikinta, a ce tun wajen fidda gwani kuma an fara da taka rawar rashin adalci. Kaga mu da kanmu ba mu nemi mu samu taimakon Allah subhanahu wataala ba. Wannan shine dalilin da yasa His Excellency Alhaji Shaibu Idris Mikati ya rubuta wannan kuka na cewa wasu ƙananan hukumomin ma ba a ga zaɓen ba. Ita appeal committee ta duba ta ga to ai ƙuri'u wanda ya samu na gaskiya su ne suka cancanci, shi ya cancanci a bashi cewa shi ne ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna. So da aka yi appeal committee ta yanke hukunci Alhaji Shaibu Idris Mikati shi ne halattaccen takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. To wannan abu kar mu manta yana cikin kundin tsarin mulkin jam'iyya, yana cikin dokokin zaɓe. Dole a zaɓe a ce ga wanda ya ce, in kuma da gyara akwai lokaci da ake ba jam'iyya su canza su gyara su kawo. To kamar yadda appeal committee ta tabbatar da cewa Alhaji Shaibu Idris shi ne halattaccen ɗan takara, mu magoya bayan Alhaji Shaibu Idris Mikati, kamar yadda muka san Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so, to mu je da kyakkyawan ƙwarin gwiwa cewa in Allah ya yarda zaɓe na shekara ta 2027, in Allah da Alhaji Shaibu Idris shine gwamnan jihar Kaduna. Ban fidda tsammanin in Allah ya so muka kafa gwamnati, a wurin nan akwai kwamishinoni, a wurin nan akwai advisors, a wurin nan akwai waɗanda Allah zai iya kai su samu mukami a gwamnatin tarayya. Wannan wakilan ƙananan hukumomin nan, ku koma ƙananan hukumomin ku, ku ƙara jawo mana jama'a labarurukan da ake ba su, su gane cewa lallai Alhaji Shaibu Idris shine ɗan takara.
Jagoran zama na musamman da aka dan ci gaba da jaddada mubaya da goyon baya tare da tallata takarar Honorable Shu'aibu Idris Mikati na jam'iyyar ADC a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna kenan. Honorable Alhassan 313 da ya tabbatar da duniya cewa akwai haske kuma a ci gaba da wannan talla. Tuni ma dai aka ji wasu daga cikin wakilan siyasar gidan Honorable Shu'aibu Idris Mikati da suka fito da kanin komin shiya ta biyun jihar Kaduna da suka halarci wannan taro na bayyana bayanin goyon bayansa a wannan tafiya ta gidan Honorable Shu'aibu Mikatin da suka ce suna jaddada aniyar su ta ci gaba da wayar da kan al'umma musamman dai a yankunan karkara.
Sunana Abdullahi Muhammad Marafan Birnin Gwari, tsohon shugaban karamar hukumar Birnin Gwari. Dole sai mun haɗa kanmu, mu kuma yi haƙuri da juna. Ana cusa mana ra'ayoyi, ra'ayoyin 'yan birni da 'yan ƙauye. 'Yan birni ana saka mai ra'ayin cewa ko ba da na ƙauye ba za a yi. To Allah ya sa dai ba mu da wani dogon bambance-bambance na ƙabila ko na addini a wannan yanki. To mu haɗa kai, ga dama ta samu, mu dage. Ko mun lalacewar naka naka ne. Yanzu duk yadda ake yayin kama mutane da EFCC da ICPC da menene, baka da inda zaka cika Sha'ibu inda ya taɓa kayan gwamnati. Saboda haka don Allah mu haɗa kanmu.
ADC, ADC. Sunana Honorable Bello Adamu, wanda aka fi sani da Baban Kwakwa. Ni ne Jarman Tudun Wada Kaduna. Kowa ya sani, duk tsohon tafiya ya san tafiyar Miƙati mu muka fara ta. Wallahi tafiyar Miƙati tana samun matsala da tsinkin lokaci a nan yankin ku ne na Birnin Gwari. Tsakani da Allah, kada koyi komai. Yan Birnin Gwari, Miƙati na son ku, wasu daga cikin ku, ba duka ba ku san shi. Ku fito wannan karan ku so ɗanku kamar yadda jama'a suke son shi. Duk cikin 'yan takarar da ake fito da su tun daga aka fara har ya zuwa yanzu, wallahi tallahi billahi ba mai quality Miƙati, ba wani mai quality Miƙati. Waye za ka ɗaga ɗaya ɗaya bayan ɗaya ka ce mai ka ce ɗaya bayan ɗaya ka ce ga Miƙati? Wannan ranar da kuka gani, wannan hoton shi yasa da zo da shi, ranar da muka fara tattauna tafiyar Miƙati a gidan marigayi Alhaji Adamu Yusuf.
Ranar da muka fara tattauna magana tafiya miƙati, Allah ya ji kan marigayi Alhaji Adamu Yusuf.
ADC, APRC. Alhaji Dogara Abdullahi tafi da Giwa Local Government, inda za ka yi haƙuri, inda ta juya, in Allah ya yarda kai ma kai haƙuri za ta zuba wurinka. Therefore, abin da ke faruwa a nan shi ne, for the first shekara 20 wannan bawan Allah yana takara, yana takara, wallahi tallahi ba local government da bai aike ba. Nan ne kawai ba zan tuna, ban san kowa can ba, amma waɗannan zone 1, zone 2, wallahi tallahi can bawan Allah. Amma yet ko sai a ce ina, kamar doni mai magana ya yi cewa maki in ka kama damisa ka bi abin zai ce ƙarya ne, rago ne. Shi Ubangiji da Bible da Quran yana koya mana be patient, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, wallahi duk inda ka sa gaba wallahi ka ci. So ban mamaki ba da yau aka wayi gari aka ce Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati shi ne cikakken ɗan takara na jam'iyyar APC.
Wasu daga cikin magoya bayan ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna jam'iyyar ADC Honorable Shu'aibu Idris Mikati kenan, waɗanda suka fito daga shiya ta biyun jihar Kaduna da aka tattara taron tattauna ci gaba da yaɗa manufofi da maganar takarar Honorable Shu'aibu Idris Mikati a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC a jihar Kaduna, ke jaddada mubaya'a da kuma tabbatar da duniya za su ci gaba da yaɗa manufa.
To sai dai a gefe guda asali da al'umma suke ci gaba da su kan lamirin cewa gwamnatin tarayya bai kamata ta bar ƙasar Amurka ta girke sojojinta a Najeriya ba. Tuni wani rahoto ke nuna cewa an fa girke sojojin har ma dai suna tattara 'yan komatsansu zuwa Amurka da barin Najeriya. Abin da ke nunar da cewa dai gwamnatin Najeriya ta aminta da cewa sojin Amurkan su zo Najeriya. Har ma dai ya zira tunanin da cewa sojin fa za su tattare ya nasu ya nasu. Kwamandan sojin Amurka a Najeriya, Janar Dagvin RM Anderson, shi ne tabbatar da hakan da cewa shi dai ajiye sojojin dai ya kawo ƙarshe. Amma dai gwamnatin Amurka da Najeriya za su ci gaba da haɗa gwiwa wurin tabbatar da gan cewa sun yi fito na fito da ƙungiyar ta'addancin nan ta ISIS. Ta ko a gefe guda ita jam'iyyar PDP ɓangaren Nyesom Wike dai take gaɗa da ma dai jinjina wa yadda aka wayi gari hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta karɓi jadawalin 'yan takarkarin da ke ƙarƙashin tan da ce ta dai yanzu an gane wake da jam'iyyar PDP, domin dai hukumar shirya zaɓe ta karɓi 'yan takarkarin mu ne. Amma 'yan takara na ɓangaren Tanimu Turaki fatin hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan ta buga musu waigi, domin dai 'yan damfara ne a cewan PDP ɓangaren Nyesom Wike, kuma za mu yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da cewa ba su ci gaba da binne al'ummar Najeriya kasin da ba. Dama dai ana ci gaba da sato kasa katsi a shugabancin jam'iyyar PDP tsakanin ɓangaren Tanimu Turaki da ɓangaren Nyesom Wike. Da zirauta nake na cewa hukumar shirin zaɓe mai zama kata ƙasa ta karkata ɓangaren Nyesom Wiken. Da suna dai aka karɓi jadawal 'yan takarkarinsu domin yin takara zaɓen 2027 da ke tafi.
Daga dagar dargar dafe magoya bayan da ke neman ɓallewa a baya kuwa, Alhaji Atiku Abubakar ne yake ci gaba da kakkame magoya bayan da suka nuna da za su bokare a baya. Domin kuwa ɗaya daga cikin wanda suka ɗaga kara akan zaɓin mataimakin shugaban ƙasa Rotimi Amaechi a takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar, Mr. Kenneth Okonkwo, da lauya ne kuma tsohon mai magana da yawun Peter Obi ne ya fito yana gaya wa duniya cewa shi fa ba wai ya ce baya Atiku Abubakar saboda zaɓin mataimaki ba ne ba. A'a, magana yake cewa bai kamata a ce a kudu maso gabashin Najeriya, inda 'yan kabilar Ibo suke, wai ba ɗauki koda mutum ɗaya a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa daga yankin ba. Da ya ce ya kuma yi wancan magana ne bisa kuskure, domin ashe lokacin da aka yi wancan mataki, Alhaji Atiku Abubakar ma baya ƙasar, kuma 'ya'yan jam'iyyar APC ne suka ɗauki mataki. Amma bayan ya buga bincike, a cewar Okonkwo, sai ya gane cewa gaske ma dai babu wani ɗan kabilar Ibo daga wannan yanki na kudu maso gabashin Najeriya cikin manya-manyan da ya kamata a ce an ɗauka.
Takarar mataimakin shugaban ƙasa da suka riga suka yi rijista a cikin jam'iyyar ta ADC kafin fitowa a zaɓen fidda gwani. Da Okonkwo ya kwashe kalaman da ya a baya, yana mai tabbatar da duniya cewa a gaskiya dai Atiku Abubakar zai tallata da Rotimi Amaechi. Okonkwo ya ce shi magoyin bayan kudu maso gabashin Najeriya ne, domin shi ɗan ƙabilar Iba ne da ke son ganin an wataya da su. Amma da ya san Alhaji Atiku Abubakar jajirtacce ne, namijin duniya, kuma tun da ya shiga cikin jam'iyyar ADC yana gane irin yadda ya dosa kuma yana tare da shi. Da ya ce ina tabbatar da duniya cewa Alhaji Atiku Abubakar zan goya baya domin san wasu sauyi nake so a kawo a Najeriya, cewar Okonkwo, kuma ina ganin ta Atiku Abubakar da nake goya baya. Okonkwo ya kwashe aniyar shi ta cewa baya goyon bayan takarar mataimaki, wato Rotimi Amaechi. Yana mai cewa za mu tafi tare domin tabbatar da an kawo sauyin da ake nema. Sai dai kuma duk da haka shi tsohon shugaban jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Kanawa, Alhaji Umar Ganduje, gaya wa duniya ke cewa a gaskiyar magana ƙarya ake mai cewa wai ya tsallaka jam'iyyar NDC. Da ya ce fastoci da hotuna da ake ta yaɗawa cewa ya bar jam'iyyar APC ƙarya ce da ɓaci. Alhaji Umar Abdullahi Gandujen jihar Kanawan ya ce yana da kyau da ya gaya wa duniya cewa yana nan cikin jam'iyyar APC daram da ƙau, ba ja da baya. Yana mai cewa Tinubu zai tattara ƙuri'u a jihar Kano da kuma jihohin arewacin Najeriya. Da Ganduje ya ce a gaya wa duniya zai bibiyo wanda suka dinga buga fastoci da gaya wa duniya ya koma jam'iyyar NDC domin tabbatar da ya kai su gaban kotu don ya ɗauki mataki. Matakin kuma amma na biyayya ga mahaifinta ne aka ji tana faɗa wa duniya, wato ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Malama Hanan Muhammadu Buhari, da ta ce ya zama wajibi in gaya wa 'yan Najeriya mahaifina marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riga ya saka a cikin ruhina maganar amana da tsantseni da gudun duniyar. Ta gaya wa taron duniya da aka yi nahiyar Afirka a cikin zaɓin da aka yi na fitattun mutane guda 100, inda take cikin jerin mutanen da aka zaɓa, cewa lallai mahaifinta ya gaya mata ta taimaki mutane, ta gina su ba tare da sa ran su biya ta a duniya ba. Da ta ce irin wannan jajircewa da tsage gaskiya da mahaifina ya ɗora ni ita ta taimaka, gashi yanzu na samu tsira da ɗaukaka a duniyar. Da ce kuma ba zan yi wasa da wannan koyarwa da mahaifina ya nuna min ba.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tuwon saƙonni na ra'ayi raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa talakan Najeriya dai baya buƙatar wata huɗuba a zaɓe mai zuwa, a yi jikin shi ya gaya mishi, ya san kuɗin kayan abinci, ya san kuɗin taki, ya kuma san kuɗin kayan amfanin gona. Kuɗin man fetur da yake zuba ya je gona, shi ma ya sanya yake, saboda haka ji da gani ya rage gare sa. Sakon Abdul unguwar Karfe, Zaria City. Sakon mana gaba kuwa ya fito ne daga Rabi mai albasa Gangara, ya ce an ce ka ce, don Allah ku gaya wa talakawa su adana ƙuri'arsu da kyau, zaɓe na nan tafi, kuma kada idanunsu su rufe su zaɓi rubabbu waɗanda ba za su amfanar da su komai ba. Mai wannan sako kuwa cewa yayi, ai matakin hana sayar da fetur a jarkoki a jihar Katsina ba zai canza komai ga matsalar tsaro ba, domin a baya dai gwamnoni da dama sun yi irin wannan ba kuma a samu ci gaba ba, a dai canza dabara. Sako daga Alhaji Garba Sarkin Fawa Ɗanja. Sako mana gaba kuwa cewa yi, ina kira ga dukkanin 'yan siyasa na ƙasa baki ɗaya. Lokaci ya kusa da za a fara yaƙin neman zaɓe, su taimaka su yi siyasa mai tsafta, tare da kuma fatan ganin cewa an yi zaɓe lami lafiya, wanda kuma ya ci a bashi. Sako daga Alhaji Idi Kwanti mai sai masara a wai. Mai wannan sako kuwa ya ce, mu al'ummar unguwar malamai Dutsen Abba Zaria da Makera da kasuwar Dutse mun ji an ce banda mu a cikin ƙarashin aikin wutar lantarkin da za a yi. To mu ma muna nan muna adana katin zaɓen mu. Allah ya kai mu zaɓen shekarar 2027. Za mu haɗu da ku a rumfar zaɓe. Sakon Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. To kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba: 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matsin marafin iko su gaba shi ne kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 331 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma ba za su auna arziki ba kiran yanku da gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujin wujugo su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe go ɗauki rayukakkiyar butacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin 'yan hauma na daban karantsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakanin Fafalo da RPC da ma sabuwar 'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da 'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin 'yar ɗisu. Da ita ma 'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba habduwa da hambiyin bayan na ɗiyan 'yar ɗisin da ke mararin muradi na daye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulanti na baya na RPC. Ga su mai tumbi hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, ga dan sauran ɗiyan 'yar ɗizin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka dubawa gari yau waya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birni Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Alisa Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.